Mu yi wasa da karanta Alkur'ani. Alkur'ani ba abin wasa bane. Karanta Alkur'ani yana ƙara maka daraja. Karanta Alkur'ani yana ƙara maka matsayi a wurin Allah. Karanta Alkur'ani yana bari ka zamo mai daraja a cikin mutane. Karanta Alkur'ani yana bari ka zamo Allah ya bar mutane su soka saboda kana karanta Alkur'ani.
Duk hidimar rayuwar duniya, duk kuncin lokaci, kada wuni ya kare baka ɗauki Ƙur'ani ka karanta ba. Ƙur'anin a yanzu Allah ya mana ni'ima, a cikin smartphone ɗinka kana iya downloading.
A ce kullum ka samu lokacin da akalla za ka zauna ka yi murajan Alkur'ani, ko da aya 10 ce, ko da rabin izu ne, ko da izu guda ne, da gwargwadon abin da ya sauka maka ko gwargwadon iyawarka.
Ko minti 5 ware duk kuncin lokaci, wannan minti 5 bari na karanta Ƙur'ani. Wannan yana da fa'ida da yawa.
In dai kai musulmi ne, je kaka karanta Alkur'ani. Baka iya ba, eh, amma ka iya karatun jaridar Concord, za ku haɗu da Allah, za ka gane kuskurenka.
Wallahi idan ka kuskura ka mutu ka kwanta a kabari baka iya karatun Qur'ani ba, ina tabbatar maka zaka ci uban duka a cikin kabarinka. Wannan ko shakka babu.